إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Zumar. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 23 daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakshawna rabbahum. Fatun waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce fatunsu, tsikar jikinsu yakan tashi lokacin da suka saurari wannan littafi na Alƙur'ani. Sauraron Alƙur'ani, fahimtar Alƙur'ani, jin maganan Allah yakan kaɗa zuciyar wadda ya yi imani da Allah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ya ce sannan sai fatan su yi laushi, zukatan sai su yi tafshi zuwa ga ambaton Allah. Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shari'a ce ta Allah da Allah ke arzikinsa ga wanda ya so daga cikin bayi. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Shari'a ce ta Allah da Allah ke shiryas da wadda ya ga dama daga cikin bayi da shi. Allah ya shiryas da mu. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Allah ce duk wadda Allah ya batar da shi bai da mai shiryas da shi. Allah ya shiryas da mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 24. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Na'am, ci gaba.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama. Yanzu wadda yake karewa da fiskarsa mummunar azaba na ranar alkiyama, Allah ya ce ya yi daidai da wadda yake cikin aminci a ranar alkiyama? Sa daidaita? Afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmil qiyama. Yanzu wadda yake kare duk wani mummunan azaba da fiskarsa a ranar alkiyama, Allah ce zai zama ɗaya da wadda yake cikin aminci? Allah ya tsare mu da azaba. Idan mutum ya zama ɗan wuta, Allah ya tsare mu, ɗauri ake mishi ta kowane sashi a jikinsa. Shine ma'anan khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu.
ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah zai ce khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaɗɗaure shi. Ɗauri ake ma ɗan wuta ta kowace fiska. Ɗauri. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan.
جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Allahu akbar.
سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan. Allah ya ce mun sanya a cikin wuyoyinsu, Allah ya ce mare-mare, handcuff handcuff na ɗauri. Akan ɗaure mutum, hannayensa akan sa mishi chain a ɗaure, sai a haɗa da wuyan shi sai a sarƙafe. Shine inna ja'alna fi a'naqihim aglalan. Allah ya ce mun sanya kukumai a hannayensu, mun sarƙafe wuyansu. Ai waɗansu ƙasashe zaka ga idan an tashi ɗaure mai laifi, zaka ga chain ɗin har wuyansa ake sarƙafa mishi. Haka ake ɗaure ɗan wuta. To idan aka ma ɗan wuta wannan ɗauri, an ɗaure hannayensa, an ɗaure ƙafafunsa, an ɗaure wuyansa, duk dukan da mala'ika zai kai mishi da fiska yake tarewa. Kasan a duniya duk dukan da za a kai ɗan adam fiska yake fara tarewa. Ko adda aka kawo mai sara zai tare kansa ne. To a lahira duk dukan da za a kai wa mutum shi kuma da kai zai je ya tare. Idhil aglalu fi a'naqihim was-salasil yushabun fil hamimi thumma fi nari yusjarun.
يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله.
Idhil aglalu fi a'naqihim, Allah ya ce kukumai sarƙoƙi, Allah ce za mu ɗaure hannayensu da wuyoyinsu a ciki. Idil aglalu fi anaqihim wasalasilu, da kuma sarƙoƙi, yushabun, ana jansu, fil hamimi, a cikin tafashashen ruwa, thumma fin nari yusjarun, sannan aje a babbaka su a cikin wuta. To dan wuta ta kowace fiska yana ɗaure, ta kowane gefe yana ɗaure, ba shi da sake, ba shi da saken da zai iya ɗaga hannunsa, to kuma dukansa za a yi. To duk inda aka kawo bugu sai sa fiskansa sai ya tare bugu. Duk inda aka kawo bugu sai sa fiskansa sai ya tare bugu. Allah sai ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama, yanzu wadda yake kare mummunar azabar da ake mishi ranar alkiyama da fiskarsa, Allah ce shine mafi alkhairi amman huwa aminun yawmal qiyama, ko wanda yake cikin aminci. Jama'a mun fahimta? To duk inda ka je, duk inda ka je ana maka maganan wa'azi, wannan abun Allah shi yake kare ka daga shi. Kamar ka ga yaro ne, iyaye sun tsaya yayi karatu, a mai fada yayi karatu, a mai fada yayi karatu. Wani dukan ne zai zo nan gaba. Idan baka yi karatun ba, dukan ba zai taru ba. Duk wahalan karatun, rashin karatun wahalansa ya fi wahalan karatu. Duk yadda ka ga karatu na da wahala, ƙin yin karatun wahalan da zai biyo bayansa ya fi wahalan yin karatun. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce afa man yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama wa qila lizalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Allah ya ce sai a ce ma azzalumai ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kazzaba allazina min qablihim, Allah ya ce waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun ƙaryata.
Mutanen Annabi Hud alaihi salatu wasalam sun ƙaryata. Mutanen Annabi Salihu sun ƙaryata. Mutanen Annabi Shu'aibu sun ƙaryata. Mutanen Annabi Lut sun ƙaryata. Ashabul aika sun ƙaryata. Waɗanda suka biyo bayansu sun ƙaryata. Fa atahumul azabu min haisu la yash'urun. Allah ce sai azabar ta zo musu ta inda ba su taɓa tsammani. Ta inda ba su taɓa tsammani. Kwatsam kawai sai su ga al'amarin Allah ya taso musu. Allah ya ce to waɗanda suka gabace ku ga irin abun da suka yi, ga kuma yadda Allah ya zake musu. Azabar Allah ta zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wannan ai jan kunne ne gare mu, haka ne ko ba haka ba? Ai ba labari ba ne kawai, jan kunne ne da gargaɗi. Ka bi Allah, ka yi abin da ya dace. Waɗanda suka gabace ka sun yi abin da suke so na son zuciya, sannan abin ya zame musu ɓacin zuciya. Allah ce to kai ka ɗauki wa'azi kafin naka kai ma ya wuce. Yanzu Allah ba yana mana maganan wadda suka wuce ba ne? Kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka gabaci mutanenka Allah ya ce sun ƙaryata. Wata rana haka Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya tashi yana wa'azi wa mutanensa, yana tuna musu karfa ku bari, karfa ku bari.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ya kauni ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mini ya ɗauke ku, tunda ba ku so na, ba ku so na muku wa'azi, kun tsane ni. Yace karfa wannan abun ya ɗauke hankalinku, an yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, har irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya zo ya same ku, au qauma hudin, ko irin abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya zo ya same ku, au qaumu Saleh, ko irin abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, mutanen Annabi Lut ba su da nisa da ku, ba ku ga yadda Allah ya musu ba. To a lokacin Annabi Shu'aibu yana ma mutanen sa wa'azi ne cewa kar fa ku sake har abin da ya samu waɗancan ya zo ya same ku. To mu kuma yau ga Qur'ani yana ce mana kar ku sake abin da ya samu mutanen Annabi Shu'aibu ya same ku. Ga Annabi Shu'aibun a tsaye yana ma mutanensa wa'azi, ga Annabi Shu'aibu yanzu Qur'ani ya ce mana shi ma ya wuce. Ka zan mai ɗaukan izina, ka zan mai ɗaukan izina, ka zan mai wa'astuwa, ka zan mai wa'astuwa. Kar ka bari kai azam ana misali da kai, an maka misali da wasu. Kar ka zam kai ma ka zama abin wa'azi ma wasu. Ka yi ƙoƙari ka zama abin wa'azi ta ɓangaren alkhairi. Allah ya ce fa'adhaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Fa'adhaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, Allah sai ya ɗanɗana musu ƙasƙanci da walaƙanci a rayuwar duniya. Domin dama abu na farko da mutum zai fara ɗauka kenan, daga inda ka ce ba za ka bi dokan Allah ba, to abin da zai fara lazimtanka shine ƙasƙanci da walaƙanci. Ƙasƙanci da walaƙanci ba dama Allah ya ƙi fir ka yi ƙima bayan kuma ka ƙi ka bi shi. Jama'a mun fahimta? In dai baka bi Allah ba, in duk duniya da su bi ka a baya suna yallaɓoi yallaɓoi yallaɓoi, in baka gane yaran ba, kai sai ka ɗauka kai ne yallaɓoi, baka san kujeran da kake kan ne yallaɓon ba, ko kuɗin da kake da shi shine yallaɓon. Amma a cikin masu bin kan, wani ma kana barin gun zai zage ka, saboda baka da kima, baka da mutunci, bayi ma kallon mutumin arziki. Za ka yi mutunci ne kawai in ka bi Allah. In ka bi Allah kuma mutum ko bayi son ka, dole ka mai kwarjini. Eh, ko bayi son ka. In ka ƙi ka bi Allah kuma, in ka ƙi ka bi Allah kuma, ba yadda za a yi bayin Allah kuma ka yi kima a gunsu. Allah ya ce Fa'adhaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya. Allah sai ya ɗanɗana musu ƙasƙanci da walaƙanci a rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akbar. Allah ya ce to azabar lahira kuma ita ce mafi girma. Na duniya so min taɓe, na duniya so min taɓe. Duk su Abu Jahalin da kake ji, su Abu Lahabin da kake ji, su Utuba da kake ji, mutane ne masu daraja a Makka, mutane ne masu daraja a cikin Larabawa. Faɗa da gaskiya da suka yi zubar da mutuncinsu. Wadda suka karɓi musuluncin kuma suka yi aiki da musuluncin sai ya ja musu kima. Jama'a mun fahimta? Allah sai ya ɗanɗana musu ƙasƙanci da walaƙanci a nan rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akbar. Allah ce kuma lallai azabar lahira ita ce mafi girma. Laukanu ya alamun. Allah ce inda sun sani, Allah ce da sun bi addini sau da Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Na'am.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce walaƙar darabana linnasi fi hadha alqur'ani, haƙiƙa mun buga wa mutane a cikin wannan alqur'ani min kulli mathalin, kowane misali. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce cikin wannan qur'ani mun buga wa mutane kowane irin misali. Duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata, Allah sai da ya buga mutum misali a kai da kuma yadda zai yi tafiya a cikin haske. Walaƙad darabana linnasi fi hadha alqur'ani. Allah ya ce haƙiƙa mun buga wa mutane misalsalu a cikin wannan alqur'ani min kulli mathalin, daga kowane irin misali, la'allakum yatadhakkarun. Allah ce don su wa'asta. A suratul Kahfi kuma ya ce walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin. Allah ya ce mun yi misali daki daki a cikin alqur'anin nan ga mutane. Wa kana al-insanu akthar shay'in jadala. Allah ya ce dan adam yana da son rigima da musu ne kawai, amma duk abin da ya kamata a nusar da shi, an nusar da shi. Shi yasa rayuwarka ba za ka more ta ba idan ba ka riƙe ƙur'ani kana tadabburin ƙur'ani. In dai za ka karanta Alƙur'ani kana lura da saƙonnin da Allah ya saukar a ƙur'ani, dole rayuwarka za ta inganta. Jama'a mun fahimta? Duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata, duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata, Allah sai da ya buga misali a cikin Alƙur'ani. Idan rashin lafiya ne, sai a ɗauko maka misalin Annabi Ayyub alaihi salatu wasalam, a baka labari shi tsabar jinya sai da duk abin da ya mallaka a duniya ya ƙare, ‘ya'yansa suka halaka baki ɗaya, kafin kuma Allah ya zo ya ba shi lafiya. Idan shirya gadar zare ne, sai a baka labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Duk abin da rayuwa take buƙata, duk abin da rayuwa take buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata, Alkur'ani ya zo da shi. Duk abin da rayuwarka take buƙata, Alkur'ani ya zo da shi. Idan mutum marowaci, Allah sai ce inna balawnahum kama balauna. Bari ka ji labarin waɗansu marowata.
أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce inna balawnahum, mun jarrabi mutanen Makka, Kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabci mutanen da suke da gonan nan, id aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa da Allah, la yasrimunnaha musbihin, za su girbe gonansu da asusuba, saboda ba su da buƙatar wani talaka ya je inda za a yi girbi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce mahaifinsu mutumin kirki ne, mutumin arziki, yakan amfanar da talakawa da nomansa da dukiyarsa. Su suna gadan wannan dukiyar, sai suka ce to kowa magana ya ƙare, kar wani ya sake taka inda suke. Sai Allah ya ce
ولا يستثنون.
Wannan shirin tafiya gonan, Allah ya ce ko insha Allah ba su ce ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم.
Lokacin da suka yi wannan mummunan nufi na hana abin da suka mallaka da abincinsu matalakawan garinsu, Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Allah sai saukar da wata annoba, sai ta lalata gonan gaba ɗaya. Fa asbahat kasarim. Allah ya ce kai ka ce wuta ne cinye gonan, ya ƙone, ta yi baki kirin. Sai Allah ya ce
فتنادوا مصبحين.
Fatanadaw musbihin, sai suka kirayi junansu da asusuba.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Anigdu ala harfikum in kuntum sarimin, ayi sammako ayi gona, aje ayi girbi in dai ana so a fidda amfani lami lafiya. Anigdu ala harfikum in kuntum sarimin, in dai za a yi girbin ba fashi, to a ɓadda kafa.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fandalaku wa hum yatakafatun. Allah ce sai suka nufi gonan suna magana ƙasa ƙasa. In an zo za a wuce tsakanin gida da gida, sai a ce a sassauta murya, kar su ji ma za mu wuce.
ألا يدخلنها اليوم عليكم.
Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, kuma kowa ya ja kunnen dan uwansa, kar wani ya gayyato mana wani miskini ko talaka ya zo gonan nan. Wagadau ala hardin kadirin, suka yi sammako da wannan mummunan nufin domin su zartar da shi.
قالوا يا ويلنا إنا كنا فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Falamma ra'auha. Lokacin da suka iso gonan, falamma ra'auha, sai suka ga gona a ƙone. Kalu, sai suka ce inna ladallun, suka ce mun bata hanya ne, ba nan ba ne. Wani daga cikinsu dama akwai dama-dama, sai ce bal na hannu maharumun, an haramta mana amfanin ne, tunda mun nemi mu haramta wa bayin Allah, to mu ma Allah ya hana mana ne. Ka ji Alkur'ani? Kaga dai kai ai duk ruwan marwaci kai baka taba ganin irin wannan ba. In ba zai bayar ba, ya ce ba zai bayar ba mana, amma har da wani asusu ba, har da wani jan kunne. To haka Alkur'ani yake. Wani kuma Allah ya ba da labarinsa, mai kuɗi ne, irin masu walakanta mutanen nan. A Suratul Kahfi, wadrib lakum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn.
أحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Wa kana lahu thamarun.
كان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah ya ce wadrib lakum mathalan rajulaini. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin waɗansu abokai guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn. Allah ya ce ɗayan mun mishi arziki, mun bashi waɗansu manyan gonaki guda biyu. Min a anabin, gonakin na inabi ne. Wa hafafnahuma bi naqlin, sai muka kewaye mishi gonan da dabinai. Wa ja'alna bainakuma zar'a, cikin gonan muka fitar mishi da dukkan dangin tsirrai. Akwai mangoro, akwai ayaba, akwai duk abin da rayuwa take buƙata. Allah ya ce muka bashi. Kiltal jannatain, Allah ya ce waɗannan gonaki biyu da muka ba ma wannan bawan Allah, atat ukulaha, suna ba da abinci yadda ya kamata.
Walam tazlim minhu shay'a. Allah ce ba su tauye komai, ba fari ba asara. Wa fajjarna kilalahuma nahara, kuma waɗannan gonaki mun huda idandunan ruwa, yana ɓuɓɓugo da ruwa, ana moran gonan dani rani da damina, in ji Allah. Kuna ji? Wa kana lahu thamarun, shi mai gonan sai ya ce li sahibihi, ga wannan abokinsa, komai tare suke yi, kawai yayi kuɗi. Faƙala lissahibihi, sai ya ce mishi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Ya ce wani na fi ƙarfinka, zan walakanta ka, ko nawa zan kashe ina da dukiya, wa a'azzu nafaran, ina da jama'a, zan sa a maka walakanci. Kun ji misalin su a Qur'ani? Ƙaruna da kuke jin ƙaruna, ƙarunan nan shi ma yana kuɗi ya fara walakanta mutanen Annabi Musa.
إن من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ya ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa. Ƙarunan nan yana fa cikin jama'ar Annabi Musa ne, da shi ake komai, yana kuɗi, fa baga alaihim, sai ya fara taka mutane. Jama'a kun ji? Akwai kuma irin su Sayyidina Abubakar, su kuma an tara kuɗin, jama'a ne suke cin kuɗin. Shi ma Allah ya ba da labarinsa a Suratul Laili: wasa yujannabu hal atqa.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allah ya yi magana ne akan wuta da azabar wuta, sai ya ce za a nesantar da masu tsoron Allah, su ba da su shiga wuta ba. Kamar wani ne ya ce Allah su waye, sai ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wadda ke ɗiban dukiyarsa yana taimakon jama'a don ya tsarkake kansa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, kuma ba biki yake yi ba, ba wani ne ya mishi ba balle ya rama, illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, ko kawai yana neman fiskar ubangijinsa ne. Wala saufa yarda, Allah ce kuma damu bashi sai ya gamsu. Malaman tafsiri suka ce Sayyidina Abubakar ne. Kun ga ga masu walakanta mutane, ga masu ɗaukan kuɗin su ba wa mutane. To Alkur'ani kenan, kowane misali kake so. In mutum maras arziki ne, sai a kawo maka wadda in kai an maka albashi baka isa kai rashin arzikinsa ba. Jama'a mun fahimta? Idan ɗa ɗan arziki, ɗa da zai bi iyaye sau da ƙafa, Allah sai ba mu labarin Annabi Ismail. Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya.
بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Annabi Ismail ya kai duk wani aiki da Annabi Ibrahim zai yi, zirga-zirgansa za su yi tare da shi, domin ya girma bai samu aihuwa ba. Lokacin Annabi Ismail bai wuce irin shekara 12 nan ba. Kala ya bunayya, sai ya ce mishi ya ɗana, inni ara fil manami, na gani a cikin bacci na, na gani a mafarki, mu kuma annabawa mafarkinmu gaskiya ne, anni azbahuka, ina yanka ka, an mun umarni in yanka ka, fanzur madha tara, Ka je ka yi shawara, me ka gani? Kala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma tu'mar, zartas da abin da ubangijin ka ya baka umarni. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri da yi maka biyayya. Falamma aslama, Allah ya ce lokacin da su biyun suka sallama, ɗan ya sallama a yanka shi, uban ya sallama zai yanka shi, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah ke sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka wa mutane masu kyautata. Kun ji ko? To da in kuma kangararre ne shi kuma Allah sai ba mu labarin dan annabi Nuhu. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali.
كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Duk da'awar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi, dan na daga cikin masu warware da'awar. Har Allah ya aiko da ambaliyan tufana, aka shiga jirgi ana tafiya, sai ya hangi ɗansa. Wahiya tajri bihim fi maujin, tana gudana da annabi Nuhu da wadda suka yi imani a cikin igiyar ruwa. Wana da Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan mu tafi tare da kai, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna tare da kafirai. Kala sai ce baban, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Yace ba zan shiga ba, zan je nemi wani dutse in fake, zai kare ni daga ruwa. Kala la asima al-yawma min amrillah. Baban ya ce mishi ba abin da zai iya kare ka daga wannan ruwan, ba abin da zai kare ka daga al'amarin Allah, illa man rahima rabbi, sai wanda ubangiji ya ji kansa, shine wanda ya shiga cikin jirgin. Suna magana, wa hala bainakum al-mawj, sai igiyar ruwa ya tumbatsa, sai ya shiga tsakanin annabi Nuhu da ɗansa, fa kana min al-mughraqin, sai ya zama daga cikin waɗanda aka nutsar da su. Kuna ji? Idan matar ƙwarai a ƙarƙashin mutumin banza ne, Asiya matan Fir'auna.
للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Idan misali ne na matar arziki da la'anannen miji, to ga misalin Fir'auna da Asiya. Idan misali ne na mutumin arziki shi kuma da la'ananniyar mata, annabi Nuhu da annabi Ludu da matansu.
امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Duk inda annabi Nuhu da annabi Lut alaihi salatu wasalam suka bi, matan sun ƙi su bi, suna daga cikin wadda ake yaƙar mazajensu da su. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru, Allah ya buga misali wa kafirai, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, da matar annabi Nuhu da matar annabi Lut, kanata tahta abdaini min ibadina salihin, waɗannan matan biyun suna ƙarƙashin auren bayin musalihai guda biyu. Fa khanatahuma, sai suka ci amanar mazajen, suka kafirce ma Allah, suka yaƙi da'awa da manzancin da mazajen suka zo da shi. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, sai zamzaman su a ƙarƙashin manzanni bai amfanar da su komai ba. Wa qila dakulan nara ma'ad dakilin, Allah ya ce musu ku shiga wuta tare da waɗanda za su dawwama a wuta. Jama'a kuna ji? A suratul Baqara kuma Allah ya bada labarin talaka putuk, Allah ya bashi mulki akan masu kuɗi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika.
إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Lokacin da Banu Isra'il suka nemi a sa musu shugaba jagora da zai jagorance su, annabin sai ce musu inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika. Taluta ne shi kuma ba dala, su kuma millionaires ne. Inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki, bayan mu muka dace da mulki, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, bai da kuɗi, ya zai shugabance mu? Allah ya ce shine dai shugaban. Akwai wanda ya sai cire shi? Akwai kuma misalin mai mulkin da ya ce zai kashe mai wa'azi. Wa qala fir'aunu daruni aqtul Musa. Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbakum, barni in kashe Musa ya kira ubangijinsa. To shi alqur'ani haka yake, duk ta inda ka ɗebo akwai misalsal. Allah ce walaqad darabana linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane misali a cikin alqur'ani. Mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin alqur'ani. Can kuma suratul A'raf, misalin wani malami dan duniya.
واتل عليهم آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka ba su labarin wannan malami da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce na bashi karatu. Fansalakha minha, sai ya tubu daga cikin karatu. Fa atba'ahu shaytanu, ay fa adrakahu shaytanu. Allah ya ce shaytan sai ya attacking ɗinsa. Fa kana min al-gawin, sai gashi a cikin halaka. Walau shi'ina, Allah ya ce inda mun so, la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da wannan ilimi, walakinahu akhlada ila al-ardi, ay mala warakana ila dunya. Allah ya ce sai muka gane wannan malamin dan duniya ne, duniya ne kawai damuwarsa. Wattaba hawahu, da bin son zuciya. Jama'a mun fahimta? To alqur'ani haka yake. Kowane ɓangare Allah ya buga mana misali, kowane ɓangare Allah ya buga mana misali. Duk abin da rayuwar mutum take da buƙata, Allah sai da ya haska wa mutum. Idan mutum mutumin banza ne, duk layin da ka ɗauka na iskanci, duk layin da ka ɗauka, Allah zai buga maka misalin waɗanda suka bi wannan layin kamar shekara dubu kaza, sai ya gaya maka yadda suka gano. Idan layi na ɗa'a ne, na mutunci ne, sai ya gaya ma wadda suka bi layin dubban shekaru da kuma ƙarshensu. Kai ka isa ka canza tsarin Allah ne? Baka isa ba. Baka isa ka canza tsarin Allah ba. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah sai ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah zai ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare ba. Ai wannan ya ishe ka abin wa'azi. Tun da layin akwai wadda suka gabace ka a layin akwai. In kana so ka gane hanyar yaya take, ka dube su mana. Layin da kake kan waɗansu har sun yi ritaya. Akwai misali ko babu? Akwai. In kana so ka ɗauki izina, shikenan ka kalli wadda suka gabace ka.
Hanyar ƙwarai ce ko hanyar sharri ce, kowace Allah ya buga misali a kai. Shi yasa duk wanda zai yi riko da Alkur'ani da sunna zai yi tafiya ne a haske, zai yi tafiya ne a haske. Duk inda ya sa kafansa zai ga inda ya sa kafansa. Jama'a, muna fahimta? To wannan ya ishi bayi izna, ya ishi bayi izna, ya ishi bayi izna. Kowace gaba, kowace gaba Allah sai dai buga misali akan kowace gaba, Allah sai dai buga misali akan ta. Saboda me? Saboda rayuwar bayi ta inganta, rayuwar bayi ta kyautata, su yi tafiya a haske na musulunci, su yi tafiya bisa haske na imani, turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma duk lokacin da mutum yi watsi da Alkur'ani, to rayuwar sai ta dame mana, sai ta dame, saboda ba hasken da zai haska mishi, ba hasken da zai yi tafiya a ciki. Awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wanda ya kasance matacce, fa ahayainahu, muka rayas da shi da musulunci da imani, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi wani haske da zai yi tafiya cikin mutane a cikin wannan hasken da wannan hasken, kaman mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce yayi ɗaya da wanda yake tafiya a duhu bai san yaushe zai fita ba. Aw man kana maitan, kafin mutum ya samu musulunci, Allah ya ce a mace yake. Fa ahayainahu, sai muka rayas da shi da musulunci da imani. Musulunci shine rayuwa. Daga lokacin da ka ajiye musulunci a gefe, to da ka sake komawa ruwa ne. Muka sanya mai haske da zai dinga tafiya da shi a cikin mutane, shine Alkur'ani da sunna, Alkur'ani da sunna. To haka Ubangiji ya buga dukkan irin waɗannan misalsalu a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa laqad darabana lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, sai ce la'allakum yatadhakkarun, dan su wa'astu. Jama'a, muna fahimta? Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Allah ya ce kuma Alqur'ani littafi ne balarabe, ghayra dhi iwajin, wadda ba wani kwana a cikinsa, a miƙe yake sambal. Duk hanyar da ka ɗauki Alƙur'ani, to sai ta kai ka zuwa tudun mun tsira. Haka Alƙur'ani yake, ƙur'anan arabiyan. Alƙur'ani abin karantawa ne, Allah ce balarabe, ghaira zi iwajin, bayi da karkata, bayi da karkata. Ba za a karanta ayoyi biyu uku, shafi biyu uku, izu biyu uku, to a ce a ɗan nan ya kamata a zauna a tattauna. Allah ya ce babu. Duk abin da ka gani miƙaƙƙiyar hanya ce. Shi yasa da ya zo jinjina ma kansa ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar wa bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan littafi na Alqur'ani, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ce bai sanya shi ya zam da kwane-kwane a cikinsa ba, ba karkata, ba bauɗewa. Wai ka bi Qur'ani? A'a, in ka bi Qur'ani sambal zaka tafi. In ka bi Alƙur'ani a miƙe za ka tafi, karkata ba za ka karkace ba. Banda Alƙur'ani akwai abin da in ka bi ba za ka karkace? Rahama ta Allah ya sa ya saukar mana da Alƙur'ani, ƙur'anan arabiyan. Allah ce littafi ne balarabe, ghaira zi iwajin, wadda babu karkata a cikinsa. Duk inda Alƙur'ani ya ce abi, nan ne wajen bi.
Ba a kuma taɓa samun wadda ya bi Alƙur'ani ya taɓe ba. Ba a taɓa ba, ba wannan rekod ɗin. Babu. Ba a kuma taɓa samun wadda ya ƙi Ƙur'ani kuma ya tafi zuwa ga tudun mun tsira. To duka wannan Ubangiji yana rarrashin zuciyarka ne ka fahimci cewa shiriyar da aka saukar maka an saukar da ita ne don kai, don amfanin, domin ka yi tafiya a cikin haske. Ba wani abu da za ka riƙe ka yi tafiya a cikin haske da alkhairi idan ba Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ya ce ƙur'anan arabiyyan gaira dhi iwajin la'allakum yattaqun. Allah ce don bayi su zama masu taƙawa, ma'ana masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, su zama masu biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, mun fahimci waɗannan ayoyi ko? Allah ya ba mu misalsalu ta kowane gefe, kuma misalin akwai abin da kaga ya saba? Babu. In kana so kuma ka more rayuwa, kowace gaba yadda muka ambata, ka yi ta ɗaukan misalsalu ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da ya shafe ka a rayuwa, koma Ƙur'ani ka ɗauko misali. Koma Ƙur'ani ka ɗauko misali. Za ka ga misalin ya maka jagoranci zuwa ga mafita, wallahi, duniya da lahira. Duniya da lahira. Ya maka jagoranci zuwa ga mafita duniya da lahira. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu ɗora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.